Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin naku na Deen kashi na 27. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a baya. Share ƙwalla Momi da Baba Abu suka yi na tausayinsu. Momi na ƙara jinjina soyayyar da ke tsakanin wannan kakar da jikan. Jin shirin ya fara yawa ya sa Momi cewa bari na je na dubo likitan, na rasa abin da ya sa ba su ƙaraso ba tun ɗazu. Bata jira komai ba ta nufi ƙofa, murɗa handle ɗin ta yi ta tura, sai ta ji abu ya tokara ƙofar. Cikin mamaki ta ƙara turawa, ta ji har lokacin a cokari. Cikin mamaki ta ce, "Ikon Allah." Ta ƙara turawa wannan karan da ƙarfi. Firgit Zee ta dawo daga haɗa kanta da gwiwa da ta yi. Jin an turo ƙofa ta bayanta ya sa saurin miƙewa tana ja da baya. Gani ta yi an buɗe ƙofar, Momi ta leƙo. Ware idanu Zee ta yi don sai yanzu ta tuna abin da ya fiddo ta. Saurin yin turn ta yi ta tafi hanyar da za ta sada ta da ofis ɗin dakta ɗin. Binta da kallon Momi ta yi baki a sake, sannan ta ida fitowa ita ma ta nufi hanyar ofis ɗin dakta ɗin don ba za ta ƙara jiran gawan shanun ba. Tana shawo kwanar da za ta sada ta da ofis ɗin dakta ɗin suka yi kicibis da daktan da Zee. Bata bi ta kan Zee ba, ta ce ma daktan, "Yauwa dakta, ya farka yanzu yanzun nan." "Okay, mu je mu gani," in ji daktan. Nan ta juya suka koma ta hanyar da suka taho, Zee a bayansu. Shigowarsu ya sa su duk ɗagowa suna kallon su. Ƙarasowa daktan ya ciki fuska a washe. "Masha Allah, alhamdulillah, you are back," ya faɗa yana ɗan dafa goshin shi. Murmushi kawai Deen ya kamar yadda yake tun lokacin da ya tashi. Ciro abin wuyan shi dakta ɗin ya sa a kunne, sannan ya ɗora a ƙirjin shi yana feeling heartbeat ɗin shi. Duk tsit aka yi a ɗakin ana kallon su, kowa fuska bayyane da farin ciki. Sai da likitan ya gama duk gwaje-gwajen shi sannan ya juyo ga su kaka. Kaka bakin nan kamar gonar auduga. "To kaka, ina taya mu murna. Ya tashi kuma alhamdulillah, jiki da sauƙi sosai, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Yanzu a yi mishi brush, a samar mishi abu mai ɗan ruwa-ruwa da zafi-zafi ya sama ma cikinsa. A yanzu bai da ƙwarin jiki, sai a hankali ƙarfin shi zai dawo. Kuma don Allah banda hayaniya please." Duk amsa mishi suka yi da insha Allah. Ɗan rubuce-rubuce a menu ɗin hannun shi sannan ya ce, "A bashi wani abin ya sa a cikin shi kafin in dawo mishi da magungunan da zai dinga sha. Allah ya ƙaro afuwa." Duk da amin suka sake amsawa sannan ya fita. Waya Momi ta ɗauka bayan fitar dakta, ita ma ta fita don kiran Daddy. Ita kuma kaka ta shige toilet don tarar ruwa, ita kuma Babu Abu ta fita, sai ɗakin ya rage daga Zee sai dai Deen. Kafa juna da ido suka yi expressionless. A hankali Deen ya ɗago hannun shi ya miƙo mata yana ɗan murmushi, hakan ya ƙara tsumata ta yi saurin ƙarasawa wajen shi, ta kama hannun shi ta damƙe gam, ta kifa fuskarta a kai tana shashsheƙa. Binta kawai yake da kallo, not saying anything, sai da ta yi mai isarta sannan ta ɗago da watery eyes ɗinta. Ta kalle shi ta ga shi ma ita yake kallo. "I'm so sorry, I'm sorry for everything. Ni na jawo komai, na kusan sanadin rayuwarka, da ka tafi da ban san yadda zan yi ba, don ba zan taɓa yafewa kaina ba. I'm sorry for causing you pain upon pain, forgive me please." Ta ƙarashe tana lumshe idanu, hawayenta na gangarowa. Ɗora ɗayan hannun ya yi a kan nasu da ke wuri guda sannan ya girgiza mata kai yana murmushi, sai kuma ya buɗe baki kamar zai yi magana amma ta ƙi fitowa. Ganin hakan ya sa ta cewa, "Menene, ba ka iya magana ne?" Murmushi ya yi ganin yadda take tambayar cikin damuwa, sai kuma ya nuna mata cikin shi yana yamutsa fuska. Ganin hakan ya sa ta saurin tashi tana raba hannunsu. Ta nufi wani flask da ke kan wata loka wadda dama ana ajiye ta ne da ruwa ciki in case ya farfaɗo, don dama dakta ya riga ya faɗa musu zai iya farfaɗowa a kowane lokaci. Tana cikin fiddo cup ɗin kaka ta fito hannunta riƙe da bowl da dogon kofi da ke ɗauke da ruwa. Daidai nan Baba Abu ta dawo ita ma da Momi da suka haɗe a waje. Makilin ɗin da Baba ta siyo ta matsa a sabon brush da ta siyo ta miƙa ma kaka da za ta yi mishi brush. Ɗaukan cups ɗin Zee ta yi ta je ta ɗaurayo, sannan ta dawo ta jawo flask ɗin da kayan shayin da ke cikin leda ta shiga haɗawa. Sosai ta sa ginger powder a ciki ta yi mishi haɗi mai citta.
Din da kaka ke ma brush sai ɓata fuska yi, kaka na ta ƙara lallaɓa shi har aka samu aka gama brush ɗin. Daidai nan Zee ta gama haɗa tea ɗin ta ba kaka, cikin jin daɗi ta shiga sa ma Zee albarka. Sannan ta zo ta fara ba Di ɗin shayin. Ana haka Daddy ya shigo tare da dakta. Tashi Zee ta yi ta nufi Daddy da sauri ta faɗa jikin shi. Cikin tsananin farin ciki shi ma Daddy riƙe ta yi fuska a washe suka yi da ƙarasowa ciki. Din tun da ta ruga wajen Daddy yake bin su da kallo har suka ƙaraso wajen shi. Ya ma bar amsar shayin, hankalinsa ya koma can. Masha Allah, sannu kaji, in ji Daddy cikin kulawa. Kaɗa mishi kai Din yayi yana ɗan murmushi, sannan ya kalli Zee da ita ma murmushin ya ƙi barin face ɗinta. Allah ya sauwaƙe ya ƙara lafiya, Allah kuma ya kiyaye gaba, in ji Daddyn. Duk da amin suka amsa banda Din ɗin da ya yi murmushi kawai. Gaskiya ka yi mana halacci da ba za mu taɓa iya saka maka da komai ba, ba don kai ba da yanzu wani zancen ake. Babu abin da za mu ce illa Allah ya saka da alkhairinsa, in ji Momi tana murmushi. Haka ne kam, babu abin da za mu ce face Allah ya saka maka da alkhairi. Ka ceci rayuwarmu don rayuwar Zainab tamu ce. Idan muka rasa ta komai na iya faruwa. Words cannot express how grateful we are. Kuma insha Allah sai mun tabbatar an hukunta waɗannan shaiɗanun daidai da abin da suka aikata. Don yanzu haka magana ta kai kotu, on Monday za a fara zama, in ji Daddy. Allah ya kai mu, ai abin da ya kamata kenan dama. Yaran yanzu ka haife su ne baka haifi halinsu ba. Ku duba ƙananan yara irin waɗannan sun iya munafunci, ni Zainabu, kuma wai ƙawayenta ne na ƙud da ƙud. Duniya ina za ki da mu? Idan waɗanda ka yarda da su suna maka zagon ƙasa ta bayan fage, da wa za ka yarda ni Abu, in ji Babu Abu tana riƙe haɓa. Shi yasa ai ƙawayen ba su da wata amfani, ni dama ba su yi min ba, tunda na fara ganin su na kuma yi mata magana, amma ta ƙi rabuwa da su, ai ga irin abubuwan da nake guje miki nan, kin fara gani, in ji Momi tana enin ɗinta. Wallahi kam ƙawayen yanzu ko bom, ke kina nan kin saki jiki da su, kina zama da su da zuciya ɗaya, amma su ba su da maƙi da ya wuce ke, kuma ba su da burin da ya wuce su ga bayanki. Ai da aka yi abu da ba wannan zamanin ba, in ji kaka tana ajiye kofin shayin ganin bai sha. To Allah ya kyauta, yaran ma na ji an ce cocaine dealers ne, suna safarar miyagun ƙwayoyi da hodar Iblis. Yanzu haka da aka je gidan da aka kama su aka yi bincike, sai ga su nan birjik ana ta zaƙulo su, yanzu kun ga abin ya ƙara tsawo, ga wannan ga wancan, in ji Daddy. Riƙe haɓa Babu Abu ta ce, ƙaddari, ashe ‘'yan ƙwaya ne, cap, aikau sun aikata, tunda da sun shawo suka bugu ta fara gaya musu ƙarya ko me ya zo kansu za su yi. To Allah dai ya shirya su idan masu shiryuwa ne, in ji kaka. Fatan kenan, in ji Momi tana kaɗa kai. Dakta ne ya ƙara duba Din sannan ya ba su magungunan shi bayan ya gaya musu yadda ƙa'idar shan yake. Da za su tafi Zee ci ta kamar kar ta tafi, kamar ta yi ta zama ana. Dole ta bi su Daddy tana waigen Din da shi ma yake kallonta yana jin kamar kar ta tafi. Ranan nan Zee ta daɗe ba ta yi bacci ba, duk motsin da za ta yi sai ya faɗo mata a rai. Duk kuma lokacin da ya faɗo mata a rai sai ta tsinci kanta da murmusawa. Bacci ɓarawo ne ya saɗaɗo ba tare da ta farga ba ya sace ta. A ɓangaren Din kau sai da ya rama sallolin da ake bin shi cikin daren nan sannan ya sha magungunan shi, wanda da ƙyar aka samu ya haɗiye su don dama shi kwata-kwata bai son magani. Duk lokacin da zai sha maganin sai kaka ta fama da shi don da ya saka maganin a baki zai ta kakari kamar zai yi amai. Da ƙyar ake samu ya haɗiye. Yana gama sha ba daɗewa bacci ya ɗauke shi don daman cikin magungunan har da na bacci. Su kaka a ranar sun daɗe kafin su yi bacci, firarsu kawai suke sha cike da annishuwa, kallo ɗaya za ka musu ka san yau rana ta musamman ce a gare su, don farin cikin da suke a ciki a bayyane yake a fuskokinsu. Su ma sai can cikin dare bacci ya sace su suka ɓingire. Washe gari Zee tunda ta tashi bata koma ba, tana gama sallar asuba ta sauko ta shige kicin, maid biyu ta iske cikin kicin ɗin suna hidimar ɗora breakfast. Sun yi mamakin ganinta by this time kuma a kicin. Shanya mamakinsu suka yi suka shiga gaida ita. Amsawa ta tana nufar abubuwan da suka ɗora tana bubbuɗewa. Sai da ta gama sannan ta rufe ta juyo gare su. Akwai cow leg? Ta tambayi ɗaya daga maid ɗin. Eh, eh madam, akwai a deep freezer. Shi kike son ci ne? In ji maid ɗin cikin ladabi. Ciro min shi, farfesu zan yi. Ta faɗa tana wucewa wajen tukwane ta ɗauki wata ‘yar madaidaiciya. Yin yadda ta ce maid ɗin ta yi ta yi tana mamakin Zee a zuciyarta don da wuya ka ganta kicin da sunan girki. Sai idan Momi ta tilasta ta.
Ba kuma wai don bata iya ba ne, kawai dai ƙiwa ce da son jiki irin nata na 'yar hutu. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara haɗa farfesun ƙafar sa ɗin, wanda ya ji citta sosai da kayan ƙamshi. Ƙamshi kam kankace mai har kicin ɗin da ma gidan baki ɗaya ya garwaye da ƙanshin girkinta. Ko da ta gama, 'yar woma ta samu ta juye a ciki ta fita daga kicin ɗin, ta bar maid ɗin da gulma ke cin su a zuciya. Ko da ta shiga ɗakin ta ajiyewa ta yi kan miro ta faɗa bathroom don fresh up. Kamar kullum yau ma ƙarfe 10 suka bar gidan don zuwa hospital ɗin. Duk sammakon Zee da zumuɗinta dole sai da ta jira har lokacin da Momi ta fito. Haka suka fito zuwa mota tana ta cin magani don taso ta je da wuri ya kasance farfesun da ta yi mishi zai fara sha. Amma yanzu ai ta san ya riga ya karya. Haka ta shiga front seat ta zauna ta ɗora ‘yar woma ɗin a cinya tana ci gaba da kumburi. While ita kuma Momi ta shige baya ta zauna. Bata ma san wainar da Zee take toyawa ba. A can hospital ɗin mutane sosai suka tadda a ɗakin waɗanda duk mazaje ne 'yan unguwarsu da sallama suka shigo ɗakin. Amma kasancewar mutanen ɗakin na da yawa shi ya sa ba duka suka lura da shigowarsu ba. Zaune ta gan shi bayan shi jingine da filo. Hannun shi riƙe da ɗan mug ɗin shayi yana kurɓa a hankali. Fuskar shi ɗauke da wannan murmushin mai ƙara mishi kyau yana sauraron wani daga cikin matasan da suka kewaye shi yana ba su labarin irin wahalar da suka sha wajen neman shi a ranar da abin ya faru. Ɗauke idanunta ta daga kan shi ta ƙarasa wajen su kaka da ke musu sannu da zuwa. Wuri ta samu ta zauna tana gaida su sannan ta tambayi lafiyar mai jiki. Duk amsa gaisuwar suka yi haka tambayar ta gajiyar jiya. Murmushi kawai ta yi ta ce ba komai. Jin sun ci gaba da magana da su Momi ya sa ta ɗaga kai da niyyar satar kallon shi. Carab suka haɗa ido da shi don tunda kunnuwan shi suka jiyo mishi muryarta lokacin da suke gaisawa da su kaka ya maido hankalinsa kanta. Ganin ya tsare ta da ido expressionless ya sa ta ɗan yi mishi murmushi kamar jira yake sai shi ma murmushin ya subuce mishi. Ɗauke kai ta daga gare shi fuskar ta still da murmushi ta maida kan kaka da aka dage sai labari ake badawa. Baki washe kamar ba ita bace so moody a 'yan kwanakin nan ba. Bata ƙara kallon sashin Din ɗin ba amma tana jin idanun shi a kanta. Hakan ke sa murmushi ke subuce mata akai-akai tana kau da kanta duk lokacin da ya subuce mata cikin basarwa. Ba a jima ba mutanen ɗakin suka fara ragewa don dama duk mazaje ne 'yan dubiyan inda yawancinsu daga nan wajen sana'arsu suka nufa. Matan da ke ɗakin daga kaka sai matar Malam Nasiru sai Momi sai Zee. Baba Abu an koma gida ɗazu sai an jima za ta dawo da kingin matan unguwan masu zuwa dubiya. Sai da duk suka fice sannan ta ɗago ta kalli setin shi. Haɗa ido suka ƙare don dama ita yake kallo. Harara ta galla mishi tana ƙara kau da kai. Ɗan ware idanun shi da suka ƙara ɗan washewa yana kallonta sai kuma ya ɓata fuska. Kaka ce ta ɗago ta gan shi a haka. Oni ma'u, wai har yanzu baka shanye shayin baka sha maganinka ko ko sai lokacin shan ya wuce sannan? Mai da kallon shi yayi akan kaka sai ya ƙara kumbura fuska. Dariya Momi ta ce, bai sha maganin ba ne? Wannan mai shegen tsoron maganin? Tun ɗazu nake mishi magana, ya wani fake da shan shayi don in mance. To kar nake kallon ka, ka gama kwalailetar ka sai ka sha shi. Dariya duk suka yi, Zee kuma ta ɗago ta kalle shi tana murmushi ta ga sai ya mutsa fuska yake. Ko bai jin daɗin shayi, gashi nan tun ɗazu yake hannun shi wataƙila ma ya huce, in ji Momi. Ai har abin da ya fi hucewa ma yana iya yi, don tun kafin ku sa ran za ku zo aka ba shi shayin ya sha ya sha maganin, amma ya ta jujjuya shi a hannu. Da an yi magana sai ya kai baki kamar shan gaske yake, in ji matar Malam Nasiru tana galla mishi hararar wasa. A'a ku bar shi wataƙila ba shayin yake so ba, bari mu gani a zuba mishi kunun gyaɗa ko zai iya sha. Kin san idan mutum ya tashi daga rashin lafiya bakinsa sai a hankali sai an ringa yi ana daurewa. Karabzi ta ce, Momi ga ma farfesu nan, sai in ga kamar zai fi son shi ko? Ta faɗa tana mai da akalar tambayar ga Din. Shiru Din ɗin ya ɗan sannan ya kaɗa kai alamun e. To ai sai ki zuba mishi ya sha, yayi ya sha ya sha maganin tun kafin lokacin shan maganin ya wuce, in ba so kake mi maka ɗura ba, in ji matar Malam Nasiru tana dariya. Ƙara haɗa cikakkun giran shi yana kau da kai, tashi ji ta tana murmushi, ta fiddo wani ɗan bawul da ke cikin ‘yan ledar woma ɗin sannan ta fiddo woma ɗin. Ta buɗe ta zuba a cikin bawul ɗin ta miƙa ma kaka. A'a kai mishi tunda yanzu yana iya komai da hannun shi sai ya sha. Wa zai biyo shiriri ta tsantsanin shi, in ji kaka. Tashi Zee ta yi ta wuce wajen Din ta ja kujera ta zauna sannan ta bashi. Sai da ya harare ta sannan ya amsa a hankali yana bin farfesun ciki da kallo. Ka sha ko na kira waccan matar ta yi maka ɗura yanzu?
Ta faɗa ƙasa-ƙasa yadda shi kaɗai zai ji. Ɗagowa ya daga kallon farfesun ya galla mata harara, ta ɗaga kafaɗu tana murmushi. Ɗaukar spoon ɗin ya yi ya ɗiba ya kai bakin shi, lumshe idon shi ya yi, kunnen shi ɗaya na motsi don daɗi. Buɗe idanun ya yi ya kalle ta, ya ga ita ma shi take kallo. Ɗaga mishi gira ɗaya ta yi alamun ya murmushi kawai ya kuma ɗiban farfesun yana haɗawa da naman wanda aka yayyanka su ƙananu-ƙananu daidai ci, ya kai baki yana tauna a hankali. A can ɓangaren su kakan, Momi ta ce, "Ya naga kamar baya magana? Naga tun ɗazu bai yi magana ba." "Ai haka yake idan ciwon ya tashi. Kai ko sanyi ya ɗan bige shi yanzu zaki ji muryar shi ta canza, ta shaƙe, bare mai gaba ɗaya. Wancan attack ɗin ma sai da ya kwana 3 muryar shi ba ta fita. Lokacin a makaranta ma ne ya samu attack ɗin, wai wata shegiyar yarinya ta watsa mishi abu mai sanyi a jiki. Wallahi baki ga yadda ya burkuce ba. Lokacin ina gida na gama ɗan wanki na, aka shigo aka ce min ga Kamal can a asibiti. Hankali tashe na je na tadda shi a wani yanayi, numfashi ma kanshi da ƙyar yake ja. Kai Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan ciwon, don wallahi yana wahalar da shi. Yanzu sai a hankali a hankali muryar za ta dawo," in ji kaka. Tun da kaka ta fara magana murmushin fuskar Zee ya fara ɗaukewa har ya ɗauke ɗif. Bata ƙara fuskantar kingin maganganunsu ba sai ma kalmar wai wata shegiyar yarinya ta watsa mishi abu mai sanyi da ya ta echoing a kunnenta. Wace ce yarinyar? Ni? Ta baiwa kanta amsa, ji ta yi zuciyarta ta ƙuntata, ba wai don ta ji haushin kalaman kaka ba, don gaskiya ta faɗa, da bitter truth. Kalaman kaka sun tunasar da ita cewa ta taɓa kwantar da Din gadon jinya akan dalilin da har yanzu idan ta tuna sai ta ji kunya. Ya mata alkhairi, ita kuma ta saka mishi da sharri, ta saka mishi da kwanciya jinya, halau kuma ta ƙara daɓawa. Ta ƙara kwantar da shi, ta tado mishi da ciwon shi, tadowar da tafi wancan, halau a dalilin taimakonta. Is she that wicked? Din da tun da lokacin da yanayin fuskarta ya canza ya kafe ta da ido babu ko ƙyaftawa. Ya san abin da take ji, ya san abin da take tunani, shi ma duk sai ya ji ba daɗi. A hankali ya kai hannun shi ya ɗora a kan nata da ke kan hannun kujerar da take a kai. Bata ɗago ba kamar yadda yake so kuma bata motsa ba. Ɗan damƙar hannun ya yi, yana son ya yi magana amma ya kasa. Wani abu ta ji ya girgiza mata a jiki, hakan ya sa ta yi saurin zame hannunta daga nashi ta miƙe tsaye. Wucewa ta yi ta nufi ƙofa da sauri za ta fita, ta ji Momi na tambayar ta ina za ta. Ɗaga mata wayar hannunta kawai ta yi alamun za ta amsa waya, ta mai da wayar ta kara a kunne ta fice. Binta da kallo Din ne har ta fice. Mai da kallon shi ya yi a kan farfesun gaban shi cikin wani yanayi, shiru ya yana kallon bowl ɗin kamar yana ganin wani abu a ciki. Sai kuma ya ɗan yi slight murmushi ya sake ɗaukan spoon ɗin ya ci gaba da sha. Ya sha sosai sannan ya ajiye. Ganin haka ya sa kaka tasowa da ledar maganin a hannunta tana wani cin magani don ma kar ya kawo mata wasa. Kamar yadda ya saba, yanzu ma da ƙyar ya iya haɗiye magungunan, sai wani ƙaƙari yake yi. Komawa ya kwanta yana mai da numfashin shan maganin da ya yana jin matar Malam Nasiru na yi mishi tsiya. Mai da idanu ya rufe, sai dai ba bacci yake ba. Shiru zai bata dawo ba tun Momi na jiran dawowarta don su tafi har ta fiddo waya ta kira ta. Ba su daɗe da gama wayar ba ta dawo ɗakin, buɗe idanu Din ya jin ta dawo ya ci gaba da binta da kallo. Sai dai ko kaɗan ta ƙi yarda su haɗa ido, ba ma da shi kaɗai ba da duk 'yan ɗakin. Tashi Momi ta yi musu sallama akan sai an jima insha Allah, sannan ta ƙara yi ma Din fatan warwarewa. Ɗaukan basket ɗin abincin jiya da daddare da suka kawo Zee ta yi, ita ma ta yi musu sallama ta fito, ba tare da ta yarda ta kalli side ɗin Di ba, duk da kau yadda take jin idanun shi a kanta. Mai da idanu Din ya lumshe bayan fitarsu yana jin ba daɗi sosai. A haka har wani barcin ya sake ɗaukar shi. To masu sauraro, yau ma a nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Din, wanda yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Mu kasance da ku a shirinmu na gaba.